Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Niger, barkanmu da warhaka. Da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, muna muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Kamar yadda shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP Brigadier General Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a dangane da ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa sun ɗebo mutuncin Niger, sun ɗebo darajar Niger a idon ƙasashen duniya waɗanda ba su ɗauki ƙasar Niger bakin komi ba, waɗanda ba su ɗauki ƙasar Niger wani abu ba. To alhamdulillahi, masha Allahu. Na san dai mutane da yawa sun san cewa nan da 'yan kwanaki kaɗan, wato ƙasar Jamus dama ta riga ta kasance cikin wani shiri nata wanda tana da wata manufa wadda take da muradin cewa tana so ta yi amfani da ita domin ta ga cewa ta shawo kan shugabannin majalisar ceton ƙasa ta CNSP a kan wasu muradai nata. Waɗanda gwamnatinmu, gwamnati mai albarka, gwamnatin talakawa, gwamnati wadda 'yan ƙasa suke tare da ita 100%, kuma wadda take ɗaukar ra'ayin al'ummar ƙasa ta yi amfani da su. A ta hakan cewa duba da irin abubuwan da ƙasar Jamus ta kawo, wadda alaƙa ta soji da ke da kwai tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Jamus, wannan alaƙa alhamdulillahi sai mu ce alaraka taki gona. Kamar yadda ƙasar Jamus ko kuma in ce ƙasar Amerika ta zo ta yi katsalandan, ta zo ta yi shigun shigula, ta zo ta yi abin da ba a gayyace su ba, daga baya suka yi dana sanin abin da suka yi. Wato ita ma haka ƙasar Jamus ta taho da waɗannan muradai nata ga hannu, ta zo ta zube ma majalisar ceton ƙasa ta CNSP, wanda a nan gwamnatin Niger ta yi watsi da duka abubuwan da ƙasar Jamus ta aje, domin cewa idan har ƙasar Niger tana so ta ci gaba da hulɗa da ƙasar Jamus, wato dole ne sai ƙasar Niger ta bar hulɗa da ƙasashe irin waɗannan. Kenan idan har ko da wani lokaci zai kasance wani zai gitta maka abin da yake buƙata, abin da yake so, to kamar kusan cewa shi ne ke juya akalarka sai yadda ya ga dama yake so. Wato a nan gwamnatin majalisar ceton ƙasa ta CNSP ta kwatanta ma hukumomin Jamus, Niger ta wuce wannan babu da wata ƙasa za ta zo ta gittaya mata abubuwa ta ce ta yi wanga ta yi wanga. Niger ta huta daga wannan sahun, wanda a nan gwamnatin majalisar ceton ƙasa ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani suka ce ba su yarda da wannan tsare-tsare da ƙasar Jamus ta zo da su ba. Don haka su ma su tattara ina su ina su su bar Niger. Domin a halin yanzu babu wata ƙasa da za ta zauwa ta ce ma Niger, a ina so ki yi hulɗa da wagga ƙasar ki bar wagga, ina so ki yi hulɗa da wagga ƙasar ki bar wagga. Niger ta wuce wannan. A da ne da ake yi ma 'yan siyasan muhurjin Musa, ake yi musu barazana wadda ba su san abin da suke yi ba, su kuma a koda wani lokaci dama 'yan su ne suke bi su 'yan siyasa. Kenan shi yasa gwamnatin majalisar ceton ƙasa ba gwamnati ba ce ba wadda za a ma irin wannan hurjin musai, ba gwamnati ba ce ba wadda za ta zubda mutuncin ƙasar Nijar da al'ummar Nijar. Suka ce to in dai haka ne, gara su tattara yauna su yi nasu su bar ƙasar Nijar, don Nijar ba za a hana ta hulɗa da ƙasar Rasha ba, Nijar ba za a hana ta hulɗa da ƙasar Iran ba, Nijar ba za a hana ta hulɗa da duk wasu ƙasashe masu ƙarfi a duniya, babu wata ƙasa da za ta iya Nijar hulɗa da su. To menene ma suke da buƙatar su ga cewa Nijar ta bar hulɗa da ƙasar Rasha? Sabida shekaru 12 da aka kawo sojojin ƙungiyar tarayyar Turai aka zube su cikin ƙasar Nijar. A lokacin da ƙasar Nijar take fama da matsalolin tsaro, babu abin da suka iya taimakawa da shi, babu abin da suka iya kama ma Nijar ta wannan fannin da shi. Amma sun iya taimako na su kawo sojoji su girke a cikin ƙasa domin mi sabida buƙatunsu da muradunsu da kuma manufofinsu wanda suke mallakar ƙasashe a faɗin duniya. Wannan shine abin da suke yi da shi. Wato sun ga cewa zauwa ƙasar Rasha a Nijar, ƙasar Rasha ta yi ma Nijar abubuwan da ba su tunani, abubuwan da ba su taɓa zato kuma ba su tsammani.
Ƙasar Rasha ta yi ma Nijar su shekaru 12 suka yi suna sata arzikin Nijar, musamman ma ƙasar Horanshi da Amurka, wanda sun jima suna zaluntar Nijar, sun jima suna yi ma Nijar zagon ƙasa a fannin arzikin ƙasar Nijar. Yau Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙarshen waɗannan abubuwan. Yau Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙarshen duka waɗannan matakan da suke bi, don haka suke ganin cewa ashe idan ƙasar Rasha ta samu gindin zama a Nijar, su kashinsu ya bushe, kenan dama da arzikin Nijar ne suke taƙama, da arzikin Nijar ne suke gyara ƙasashensu. Shi yasa Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta ce musu to su ma su tattara yunasu yunasu su bar ƙasar Nijar, kamar yadda a farko ƙasar Horanshi aka ce ta huta ta bar Nijar. Daga baya Amurka ita ma ta zo da nata 'yan take-take ta ganin ta isa a duniya, ita ma aka dakatar da ita. Daga baya ƙasar Jamus ta biyo su. Mu da ma abin da muke so al'ummar Nijar, duk waɗannan barukokin sojoji da aka kawo su aka zube mu cikin ƙasar mu ta Nijar. Gwamnati kamar yadda take tahiya a hikimance, a tsarance, a cikin ƙa'idodi wanda ya kamata a ce ana amfani da su, to Majalisar Ceton Ƙasa tana amfani da waɗannan hikinkimin domin ganin cewa sun rabu da waɗannan sojojin cikin salin alin, ba tare da ganin cewa ba ƙasar Nijar ce ta ƙuntata musu ko kuma ta zalunce su, alhali ƙasar Nijar ce ita ma ta gittaya muradanta yadda take ganin cewa za ta tsira da mutuncinta. Suka ji cewa ba za su iya bin waɗannan matakai ba, har gara su tattara nasu su bar Nijar. To ai ala raka taki gona, mu ta nono hori gare mu 'yan Nijar, dama sun ishe mu, dama sun ishe mu, ba mu da buƙatar su, su ne suke da buƙatar mu, to mu kuma ba mu da buƙatar su, su tattara ina su ina su su bar mu ƙasar mu. Wato babban nasarar da ƙasashen AES suka samu, wadda a kowane lokaci ƙasashen Turai ta tsone musu ido mutane. A idan kuka kula a cikin tsawon lokacin da aka ɗauka na takaddamar da ke faruwa tsakanin ƙasashen AES da ƙasashen Turai, wato takaddamar ƙasar Nijar ta bambanta da sauran ƙasashe waɗanda suke maƙwabtanmu waɗanda muke tafiya tare da su. Wato tashin hankalin da suka shiga sakamakon cewa Nijar ta samu sabon sauyi, Nijar ta samu hanya sabon lumfashi wanda za ta girku ta zama ƙasa cikakka mai incin kanta, to ƙasashen Turai sun tada hankalinsu a wannan fannin. Kuma abin da ƙasar Rasha ta yi ma Nijar a lokacin da Nijar ta haɗa hulɗa ta soji tsakanin Rasha da su waɗannan ƙasashe, babu ƙasar da ta yi ma Nijar abin da ƙasar Rasha ta yi musu. Babu ƙasar da ta yi ma Nijar abin da Rasha ta yi musu. Illa bancin su sun hi Rasha abu guda, sun hi Rasha sata arziki, sun hi Rasha zagon ƙasa, sun hi Rasha kuma cin amana. Wannan shine abin da suka yi ƙasar Rasha, abin da suka yi ma Nijar. Ita kuma ƙasar Rasha ta hi su karrama Nijar da al'ummar Nijar baki.